Jama'a, kun gano wannan karatun? Allah shi kyauta. Don haka jama'a, wayannan kaburuka da muke karatu, za mu karatu, muke karatu akan su cewa baya halarsa a bar wani kabari ya zama yana da wata kima a cikin al'umma, kamar da Sheikh Murtala Asada ke faɗa, hafizahullahu ta'ala, shi ma da Malam Musa Lukuwa da malaman suna suka ce wallahi da akwai gwamnatin musulunci ta gaskiya, wallahi kaburburan su Shehu Uthman ibn Fodi, wallahi bai kamata a basu a ƙasar ba, kamata a nemi su a rasa gaba ɗaya, a neme su a rasa kwata-kwata, saboda sun zama zari'a ta shirka ga Allah maɗaukakin sarki. Za ka je mutum ya haddace Ƙur'ani fa, sai ka je ka same shi a hubarin Shehu Ɗan Fodiyo, ya zauna yana ta roƙon Shehu Ɗan Fodiyo, yana ta roƙon shi, kai ta kai ga lokacin fa haɗawa fi suke kabarin nan. Allah ji kan sarkin musulmi da suki, shi ne zo kashe wannan abin. Da duk aka za ka je ka tadda mutanen mu Hausawa da Fulani ana ɗawafi wannan, in ka taɓa zuwa hubbare za ka je ka same ta kewaye ta ake ɗawafi suke mata, har ma ce ake wai in ka je hajji ba ka yi ɗawafi a nan ba, hajjin ka ba ta yi ba. Allah sa kun fahimta. To da sarkin musulmi mace ɗan ba shi mace ɗan ba da suki ko da ya zo shine sai bulokin ɗin wajen. Da haka in ka je ka kewayo sai ka tsaya na sai dai ka koma, ba daman ɗawafi ɗin. To ina ma dai ya yi haƙuri da bala'in da za a yi a lokacin, za a mutu da yawa fa. Ya cire kabarin, a neme shi a rasa gaba ɗaya, a mai da wajen ga a shafa wajen da kabarin wance. In ka jefa ga ce ga kabarin wance, sai a ce a zar a yi addu'a. Har da masu nuna mutane da ake zama nan kabarin wani ne, Malam Buhari kenan, sai a ce to a zuwa addu'a, sai ka zauna kai ma shehu a taimaka. Na rantse da Allah, wallahi tallahi, irin wannan kafircin bai bambanci da kafircin Qurayshawa su Abu Jahl da Abu Lahabi. Wallahi kafirci ne. Zai wa ai wa'ancan mutanen ƴan uwan manzan Allah ne, danginsa ne, wasu iyayensa ne ma, su irin wannan abin annabi ya kafarta su, yaƙe su akai. Yanzu wani kuma da sunan musulunci zo yi kuma ci a ce a shi musulmi ne har yanzu.